Nan na tsaya da ku, na ce ga wani abu da Allah ya kaddara yau ga na hukumar Hizba. Ina wa Allah madaukakin sarki godiya. Daidai lokacin da sama da mutum 37 suke son wannan kujerar a lokacin na gaya muku, amma Allah ya ce kai ne za ka yi. To Allah shi ya mana wannan. Yanzu ga shi tafiya ta taho cikin 'yan kwanakin da suka rage, waɗanda na ɓatawa ina neman afuwarku don Allah, ina neman alfarmar ku yafe mu. Ina shaida muku cewa duk abin da kuka yi mun na yafe muku. Ni ma ina roƙon duk abin da na yi muku na kuskure, ina fatan an yafe mu. To ni ma ina roƙon Allah ya fi yafe mana gaba ɗayan mu. Allah ya sa muku albarka. Allah maɗaukin sarki ya riko da hannunku. Wanda zai zo Allah ya same tausayin ku ne. Allah ya haɗa mun albarka. Wannan ci gaba kullum ina faɗa ba ni kaɗai ba ne, da ku da ragowar abokan aiki aka haɗa aka samu wannan nasara. Yi wa Allah maɗaukin sarki godiya akan wannan irin ci gaba da muka samu, wanda kuma muke fatan a ci gaba da samun irin wannan shugaba ci gaba. Ko muna gidan ko ba ma gidan, muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan ci gaba a cikin mu. Mun samu haɗuwar kan 'yan Hizba, mun samu haɗuwar kan 'yan Hizba bakin gwargwado wajen bin umarni. In an ce kaza za a yi. Hayaniya da hargowa alhamdulillahi sun samu sauƙi a cikin hukumar Hizba. Sannan mun tabbatar da zonal commander ɗinmu guda biyar wanda akwai su a cikin tsarin kundin Hizba, ba a taɓa yin su ba. Alhamdulillahi a wannan zamanin yanzu an fitar da su, kuma kun ji zonal commander ɗin nan guda biyar, waɗansu suna waje, waɗansu kuma suna nan ciki. Ana gudanar da wannan ainihin wa shugabanci cikin lulufin Allah, cikin afuwar Allah. Mune wa Allah godiya a dalilin zuwa mu Allah ya bada wannan sababi muka yi shi. Allah maɗaukin sarki ya sa musu albarka. Sannan a cikin wannan akwai maganar ɗinki. Muna godiya ga mai girma gwamna, yayi wa 'yan Hizba ɗinki kaɗan ya rage a ƙarasa yin 10,000 ta biyu, ya yi 10,000 na farko, ya yi 10,000 na biyu. Shi ma wannan ci gaba ne, Allah saka da alkhairi. Sannan ga ci gaban da muka samu na ɗaukar sababbin dakarun Hizba na marshal, wanda kullum ina faɗa ci gaba ne gabaki ɗaya. Muna nan kuma muna bibiya, shi ma ci gaban da muke alfahari da shi ne, Allah ya sa albarka a ciki. Sannan ga ɓangaren horo, training, mun fita na ɗaya, mun fita na biyu, mun fita har sau uku da sahalewar mai girma gwamna, hasali ma da wakilcinsa an je 'yan Hizba mun sun samu horo irin wanda aka daɗe ba a samu ba, wanda kuma har yanzu muna ci gaba da ɗorawa. In Allah ya da muna sa ran za a ci gaba da yi. Sannan ga babban aiki da muka yi na rugurguza khamru uwan laifi. Daga zuwa na wannan shine karo na huɗu na jiya da muka yi. Na farko mun fasa giyar da ta kai kimanin miliyan 1, 1,500,000 da lissafin da aka yi. Muka zo muka fasa ta kai kimanin miliyan 2 har da wasali sama. Muka wanda ta wuce ita ma miliyan 2 da wani abu. Sai gashi jiya, jiya ba wai shekaran jiya ba, jiya jiyan nan mun yi bikin kaddamar da rugurguza da daga-daga da giyar da ta kai kimanin kwalabe miliyan 4. Wannan nasara ce ko mune wa Allah madaukakin sarki godiya. An yi wannan saboda ita saboda uwan laifi ce. Idan aka bari aka sha giya, idan aka bari aka sha giya, kowane irin sako za a iya yi. Wannan ta sa doka ta jihar Kano ta tabbatar da shan giya, tallanta, rabata, dakonta, ta'amuli da ita da sauran kayan maye gaba ɗaya ya zama haramun a faɗin jihar Kano. Saboda me? Saboda abinda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa cewa kun ga wannan ƙazanta ce dauɗa. Lokacin da na zo nan na tsaya, kamar da faɗa ranar a briefing na 40, to briefing ɗina na farko na faɗa muku, na ce Allah ya ɗora ni akan shugabancin ku. Irin kalmar da Abubakar radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce inni wulitu alaikum wa lastu bi khairikum, fa in ahsantu fa a'inuni wa inni wajadtu fa qawwimuni. Yace na tsaya akan wannan mulki, Allah ya ɗora ni akai, amma wa lastu bi khairikum, ba yana nuna cewa na fi ku ba. Dan haka fa in ahsantu, in nayi daidai, ku karfafe ni, ku gyara mu. Idan na karkace kuma ku dawo da ni kan hanya. To nan na tsaya da ku, na ce ga wani abu da Allah ya kaddara yau ga na hukumar Hizba. Ina wa Allah madaukakin sarki godiya. Saboda me? Saboda zaɓin Allah, haka Allah ya kaddara zan yi.
Daidai lokacin da sama da mutum 37 suke son wannan kujerar a lokacin, na gaya muku, amma Allah ya ce kai ne za ka yi. Shi sa in kai imani da kullun azikirin nan da kake na bayan sallah cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata, kullum sai ka faɗi wannan sau biyar. Allahumma, ya Allah, la mani'a, ba wanda ya isa ya hana, lima a'taita, ga abin da ka bayar, wala mu'tiya, ba wanda ya isa ya bayar, lima mana'ata, ga abin da ka hana. To Allah shi ya mana wannan. Yanzu ga shi tafiya ta taho, wataƙila ta yi wannan yanayin zama da muke da ku ta iya yiwa ya zama shine kusan na wajen ƙarshe-ƙarshen zama na tare da ku a cikin wannan gida. Saboda haka ina wa Allah maɗaukin sarki godiya da ya sa wannan tsayin lokacin cikin shekaru 3 da wata 8 ɗin nan muka gudanar da su cikin biyayyar Allah. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka. Ina godiya ga mai girma gwamna wanda shine musabbib na ɗora ni akan wannan tafiya. Ku kuma gaba ɗayan ku ine muku godiya bisa ga haɗin kai da kuka bani na cikin ainihin gudanar da wannan aiki har na kawo irin wannan tafiya. Ina jan hankali, zan kuma yi wasiya ko nasiha a tattare da ku cewa ku ji tsoron Allah gaba ɗayan ku. Ku ji tsoron Allah. Lokacin da na zo ba kai wannan yawan ba. Ku ji tsoron Allah, ku ci gaba da riƙe ayyukanku. Ku roƙi Allah, Allah ya kawo muku wanda ya fi ni azuma, ya fi ni himma, ya fi ni komai a cikin tsarin aikin. Ina so ku yi wannan addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya sa wanda zai zama ya zo ya ci gaba da jagorancin nan. Allah dan ƙarfin mulkinka, Allah ka sa mai tausayin ku ne. Allah ya sa mai tausayin ku ne. Allah ya gani irin ƙoƙarin da na yi a kanku. Ban zo da niyyar na zalunci kowa a cikin kuwa, kuma Allah ya ga irin ƙoƙarin da na yi. Wasu abubuwan da yawa ba ku san an yi su ba, duk dan ci gaban ku. Wasu abubuwa da yawa an yi su, an daƙile su, na cutuwa ne gare ku, duk ba ku sani ba. Ina wa Allah godiya da Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan. To ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya ga wanda zai zo ya tafi da ku. Allah bai hukunta ba, ni ya hukunta na zo. Ina kira gare ku cikin 'yan kwanakin da suka rage, waɗanda na ɓatawa, ta iya yiwuwa a yanayi irin na aiki wani ya ga ba a yi masa daidai ba, ko kuma kuskure ya sa na yi maka wani abu wanda na zalunce ka ko mun kankanta ba da sani na ba. Ina neman afuwa ku dan Allah, ina neman alfarma ku yafe mu. Ni dai duk abin da na yi muku, duk abin da kuka yi mun, duk abin da kuka yi mun, tun da kan abokan aiki zuwa ku ƙanana, ina shaida muku cewa duk abin da kuka yi mun na yafe muku. Ni ma ina roƙon duk abin da na yi muku na kuskure, ina fatan an yafe mun. To ni ma ina roƙon Allah ya fi yafe mana gaba ɗayan mu. Allah ya yafe mana gaba ɗayan mu. Allah ya yafe mana gaba ɗayan mu. Allah ya haɗa fuskokin mu cikin alkhairi. Na gode, na gode, ina muku fatan alkhairi. Allah ya sake haɗa mu a Jannatul Firdausi, ba wai a nan ba, a ragowar wuraren. Na samu ci gaba ƙwarai a zama tare da ku. Farkon shigowa ta a nan a lokacin da nake yin digiri na na biyu, haɗin kanku da jin daɗin zama da ku har na ƙarasa, sannan na sake ɗorawa ina tare da ku. Yau gashi jiya jiyan nan certificate ɗina ya fito a matsayin doctora. Wannan a nan na yi shi, a nan na fara yi, a nan na gama shi. Saboda haka wannan certificate ina fatan Allah ya amfana da ni da shi, kuma kuma Allah ya amfana da ku da wannan abin da na samu. Inda zan je na ci gaba, Allah madaukin sarki ni ma ya samun albarka a ciki. Sannan kun sani yanzu Hizba ta zama jini, ta zama tsoka ta nima a duk inda nake, musamman ma da ita hukumar ta tabbatar min da lambar nan ta jefi, wanda yake kamar wani ƙaramin alkali ne, yana gidansa ma zai iya yin wasu hukunci ya tura kotu. Wannan a nan na same shi, a nan hukumar na same shi, hukumar Hizba ce ta bani shi, kuma ina alfahari da shi a duk inda na samu kaina. Ina muku fatan Allah ya haɗa fuskokinmu da ku lafiya, Allah ya sa muku albarka, Allah maɗaukin sarki ya riko da hannunku, wanda zai zo Allah ya same tausayin ku ne, Allah ya haɗa mun albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.